العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limami wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Asabar 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan dai ba ku manta ba, a zaman da ya gabata malaya muna matashiya game da tafsirin aya ta 36 zuwa ta 37 cikin tafsirin Suratul Anfal. Yau za mu shiga cikin wannan tafsiri mai albarka na Ibn Kathir don jin tafsirin waɗannan ayoyi har ya zuwa abin da Allah ya so. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun ji cewar Allah, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Mun ji bayanin wa'annan ayoyi. Abin da ya rage muna jin abin da Ibn Kathir ya faɗa akan wa'annan ayoyi. قال ابن كثير رحمه الله: قال محمد بن إسحاق: حدثني الزهري ومحمد بن يحيى بن حبان وعاصم بن عمرو وعاصم بن عمر بن قتادة والحسين بن عبد الرحمن بن عمرو بن سعيد والحسين بن عبد الرحمن بن عمرو بن سعد بن معاذ قال: لما أصيبت قريش يوم بدر. محمد بن إسحاق ya rawaito da wannan isnadi zuwa ga Az-Zuhri, shine Muhammad bin Muslim Az-Zuhri rahimahullah. Ya ji wannan magana daga Muhammad bin Yahya da Asim bin Umar da Al-Husayn bin Abdurrahman, gaba ɗayansu sun ce lamma usiba Quraishun yawma Badrin, lokacin da aka ci Qurayshawa da yaƙi a ranar Badar, raja'a fulluhum ila Makka, sai wasu jigajigansu suka koma Makka. Wa raja'a Abu Sufyan bi'iri, Abu Sufyan kuma ya sa'a ya kuɓuta da tawagar fataken shi. To bayan wannan ta faru, fatake kam sun tsira, amma manya-manyan Qurayshawa An ci su da yaƙi, an kashe su. To sai gashi kuma sun dawo Makka cikin damuwa, cikin baƙin ciki, cikin juyayi. Masha Abdullahi bin Abi Rabi'a wa Ikrimah ibn Abi Jahl wa Safwan ibn Umayya fi rijalin min Quraish usiba aba'uhum. To sai manya-manyan Qurayshawa irin su Abdullahi ibn Rabi'a, irin su Ikrima ibn Abi Jahl, irin su Safwan ibn Umayya da dai wasu mazaje waɗanda aka kashe mahaifansu a yaƙin Badar, wa abna'uhum wa ikhwanuhum bi Badar, an kashe uwayensu, ƴan uwansu, ɗiyansu duk a Badar. Sai suka taru, fakallamu Aba Sufyan bin Harb, suka zo suka yi magana da Abu Sufyan, domin yana cikin manya-manyan Qurayshawa da suka yi saura. To inda aka kashe ma uwaye da ɗiya da ‘'yan uwa, a kashe fankan nan, sai suka haɗu suka zo wajen Abu Sufyan. Wa man kanat lahu fi tilka al'ir min Quraishin tujjar, da kuma fataken 'yan kasuwa cikin Qurayshawa, attajiransu, suka taru suka yi mitin. Kash, karatun Qur'ani ake yi. Faƙalu ya ma'ashar Quraysh, ita wannan da kuka kunna ta za ku kashe mana tana ƙara. Suka yi mitin, suka yi gangami, suka tattara Qurayshawa, suka ce ya ku Qurayshawa, inna Muhammadan qad watarakum, Muhammadu ya baku kuɗai, ba uwaye, ba ɗiya, ba ‘'yan uwa. Wa qatala khiyarakum, ya kakashe maku manyanku. Fa'inuna bi hadha al-mal ala harbi, abinda muke roƙo ku taimaka mana da wannan dukiya taku, tunda an yi fatauci daga ƙasar Sham, ga kuma kayan fatake sun tsira. Suka ce to duk wanda ke da dukiya a cikin waɗannan kayan ya ba da tallafinta domin mu yi tanadi, wa domin su yi tanadi su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. La'allana an nudrika minhu tha'aran biman usiba minna, domin mu je mu ɗauko fansa sanadiyar waɗanda ya kashe mana na uwaye da ɗiya da ‘'yan uwa. Fa fa'alu, to duk wani mai dukiya a cikin wannan kaya na fatake sai ba da dukiyar shi. Kowa ya ce ya sadaukar da dukiyar shi gudunmawa domin yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala fa fihim kama dhukira an Ibn Abbas anzalallahu azza wa jal. To a cikin wa'annan 'yan kasuwa fatake Allah ya saukar da wannan aya, tunda sun yi fataucin kayayyakinsu kuma kayayyakin sun kuɓuta, an zo da su Makka. To duk wanda ke da wasu kayayyaki a wannan tafiya sai ya sadaukar da dukiyar tashi domin a koma a sake yakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan su Allah ya saukar da innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Lalle wanda suka kafirta suna ci da dukiyoyinsu domin su hana mutane daga addinin Allah, har zuwa cewar Allah walladhina kafaru ila jahannama yuhsharu. Lallafan kan nan ma tana ƙara, tana ɗauka hankali, an rage. Wa hakaza ruwiya an Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wal Hakim ibn Utayba wa Qatada wa Suddi wa Ibn Abza annaha fi Abi Sufyan wa nafaqatihi al amwal fi Uhud liqital Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To haka Mujahid ibn Jabr da Sa'id ibn Jubair da Hakim ibn Utayba da Qatada da As-Suddi da Ibn Abza, dukkan waɗannan malamai haka suka faɗa cewa wannan aya ta sauka ne Domin Abu Sufyan da dukiyarsa ta fatake da ya shugabanta, domin a kashe ta a ji a ɗau fansa. Kuma haka suka yi, suka shirya gagarumin yaƙi. Shekara mai zuwa aka haɗu a Uhudu. Can da sun je su 1000 a yaƙin Badar, yanzu kuma sun yi gangamin mutum 3,000 suka zo Uhudu domin yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan na cikin zantuttukan da malamai suka faɗa na dalilin saukar wannan aya, cewa fataken can waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka fita domin su tare su, su ƙwace dukiyarsu, wanda wannan ya zama sanadiyar yaƙin Badar. Don Qurayshawa suna jin labari suna Makka, suka fito suka yi gangami na mutum 1000 da shirin yaki. Kuma Allah da hikimarsa ya gaya masa sahabbai cewa wannan fita taku zai yiwu ku samu ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, ko dai dukiyar fatake ko kuma yaƙi. Kuma a lokacin su sahabbai suka so a ce dukiyar suka samu, amma shi Allah ya hukunta yaƙin za a yi. An kuma yaƙi, an ci nasara, an samu ganima, an kuma kama ribatattun yaƙi daban-daban, an dawo cikin nasara. Su kuma mutanen Makka sun koma cikin baƙin ciki da damuwar an ci su da yaƙi. Ta ya za a yi, ya za a yi? Ɗiyan wa'inda aka kashe ma uwaye da ‘yan uwan wa'inda aka kashe ma ‘yan uwa suka yi gangami, suka haɗu, suka tara ‘yan kasuwar Makka, suka ce to ga wannan dukiya taku, Allah da iko ne ta kuɓuta. To yanzu abin da muke nema wajen ku, ku ba mu tallafin dukiyar nan taku domin mu je mu ɗau fansa. Sai suka ce duk mun yadda, mun yadda, mun yadda. Kowa ya ce ya sadaukar da dukiyar shi, a sake shiri a je Madina don a yaƙi manzo Allah da sahabbai. To wannan dukiyar da suka ciyar a kanta ne Allah ya saukar da wannan aya. Lalle wanda suka kafirta suna ci da dukiyoyinsu domin su kange daga hanyar Allah, to za su ci da ita, sannan kuma za a rinjaye su. Wannan a duniya kenan. A lahira kuma za a gargada su, a harhaɗa su, a tattara su, a tura su jahannama. Kaga kasuwanci bai riba ba, an ci su da yaƙi duniya, lahira kuma ga wuta. To wannan shine zancen farko cewa akan wannan aya ta sauka. Wa qala ad-Dhahhak nazalat fi ahli Badr. Imam ad-Dhahhak kuma ya ce ta sauka ne akan mutanen Badar. Wa ala kulli taqdirin fa hiya ammatu. Ibn Kathir ya ce duk ma yadda za mu kaddara, dan can bayan ba ku manta ba mun ji abubuwa daban-daban akan saukar ayar. An ce ayar ta sauka akan masu ci da abinci. Akwai wasu mutane guda 12 da ana yaƙin Badar sun taru suna kulawa da mayaka, suna ba su abinci. To wannan dukiyar da suka yi abinci da ita, ita Allah ke nufi da wannan aya. An ce kuma game da Abu Sufyan ne da ya ɗauki sojojin haya har mutum 12,000. An kuma ce akan su ahlul Badar ɗin ne gaba ɗai, tunda kowannensu ya ba tasa gudunmawa, ya yi shiri ya fito wajen wannan yaƙi. To shine Imamu da haka yake faɗa ana. Ibn Kathir ya ce duk ma abin da aka faɗa, ta sauka kan suwa ne, ta sauka kan suwa ne, ta sauka kan kaza. Ayar dai aya ce buɗaɗɗa, ta shafi duk wani kafiri da zai ci da dukiya domin yakar musulunci da musulmi jiya da yau. Wanda wancan mako ko shekaran jiya mun ji abin da Muhammad Salim bin Uthaymeen ya faɗa, wanda ya ja mu zuwa ga zancen 'yan mulkin mallaka da suka mamaye ƙasashen musulmi, suka mallake su da ƙarfin tuwo da ƙarfin dukiya, suka kuma kwashe dukiyoyin musulmi a ƙasashensu suka kai ƙasashensu, sannan suka dawo suna yaƙar musulmi da dukiyoyinsu da sunan ‘yanci ‘yanci, da sunan bushara, abin da muka fi sani da sunan 'Yan mission, wani lokaci da sunan tallafi, wani lokaci da sunan ba da bashi ga ƙasashe masu tasowa, wani lokaci da sunan kula da lafiya, lafiyar mata, lafiyar yara ƙanana, wani lokaci da sunan polio, wani lokaci da sunan cututtukan da suke addabar mata da yara ƙanana, wani lokaci da sunan ranar ma'aikata, ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza. Gashi nan abubuwa daban-daban kafirai suke yi a yau, suna ɓatar da dukiyoyinsu da manufar yaƙar musulmi da musulunci. Wani lokaci da sunan zazzaɓin sauro ko yaƙi da cutar cizon sauro. Ga abubuwan nan daban-daban, ba hanyar da ba su bi, kuma suka wayi gari ba su jin ciwon hitar da dukiyoyinsu su ɓatar da su don ɗaya yaƙar musulunci da musulmi. Wani lokaci da sunan ta'addanci. Ga shi nan dai daban-daban, kamar yadda Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala ya yi ishara akan wannan. Wa in kana sababu nuzuliha khassan, duk da sanadiyar saukar ayar wani abu ne keɓantacce cikin wa'ancan abubuwan da muka ambata gaba ɗaya ko ɗaya daga cikinsu. Faqad akhbara ta'ala anna al-kuffara yunfiquna amwalahum liyasuddu an ittiba'i tariqil haqqi. Domin Allah ya ba da labari cewa kafirai dai suna ci da dukiyoyinsu domin su katangance mutane, su kare su daga bin hanyar gaskiya. Hanyar gaskiya kuma ita ce musulunci. Fasa ya fa'aluna zalika, to lallai za su yi haka, tun haka Allah ya kaddara lallai za su yi. Thumma tadhhabu amwaluhum, sannan dukiyar tasu ta tafi ga banza. Thumma takunu alaihim hasara, sannan ta zama musu hasara, ai nadamatun, ta zama musu nadama, haythu lam tujdi shay'an, domin dukiyar ba ta iya biyan bukatarsu, ba ta iya amfani da su da komi. La'annahum aradu itfa'a nurallahi, domin suna nufin bice hasken Allah, wa zuhuri kalimatihim ala kalimatil haqqi, suna so kalmar su ta rinjaye kalmar gaskiya. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiru, shi kuma Allah mai cika hasken shi ne ko da kafirai sun ki. Wa nasiru dinihi, mai taimako kuma addinin shi ne. Wa mu'lini kalimatihi, mai kuma daga kalmarsa ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa muzhiru dinihi ala kulli din, kuma mai bayyanar da addinin shi ne akan dukkanin addinai. Fa hadha al-khizyu lahum fi dunya, to wannan walakancin yana ga kafirai a nan duniya. Allah zai tozarta su, zai kaskanta su, zai walakantar da su, zai tozartar da su. Walahum fil akhirati azabun nar, sannan lahira ga azabar wuta. Nan duniya ga tozarci, ga kaskanci, ga walakanci, ga ci baya, ga lalacewa, ga ci baya kullum. Sun batar da dukiya, amma ina ba ta yi amfani ba. Faman asha minhum, duk wanda ya doguwar rayuwa a cikin kafirai, ra'a bi ainihi wa sami'a bi udhunihi ma yasu'uhu. Duk kafirin da ya doguwar rayuwa a duniya zai dinga ganin abin zai bata masa rai, zai dinga jin abin da zai bakanta masa rai game da ci gaban addinin musulunci. Wa man qutila minhum aw mata, wanda kuma aka riga aka kashe a wajen yaki ko ya mutu ba tare da kisa ba, Allah ya kashe shi kawai haka, fa ilal khizi al abadi, to shi kam zai je zuwa ga tozarci na har abada, wal azabi sarmadi, da azaba mai dorewa wadda ba ta yankewa. Wala hada qala, dan haka Allah ya ce fa sayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabu. Da sannu za su ci da dukiyoyinsu, san ta zama musu hasara, ta zama musu nadama, sun bata da dukiyar amma ba ta yi amfani ba. Thumma yughlabuna, sannan a rinjaye su. Walladina kafaru ila jahannama yuhsharu, wanda kuma suka kafirta zuwa jahannama za a tattara su. Da haka musulmi, kada ku yi bakin ciki, kada ku damu, ku dai riƙe addininku. Duk abin da za a yi don ganin bayan addininku, don ganin bayanku, wallahi ba za a iya ba in dai kuna riƙe da addini. Illar ku bar addini, illar Ku jahilci addini, illar ku yi sakaci da addini. Amma matuƙar kuna riƙe da wannan addini naku, Allah sai ya rinjayar da ku, sai ya taimake ku. Dan alƙawari ne na Allah, la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ce sai na yi rinjaye ne da manzannina. Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibu. Rundunar mu za su yi rinjaye. Da haka babu tsoro, babu kariya, ba ja da baya, ku dai riƙe addini, Allah zai taimake ku. Wa qawluhu ta'ala, cewar Allah madaukakin sarki, liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib, domin Allah ya bambanta mummuna daga kyakkyawa. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas fi qawlihi liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, fayumayyizu ahla sa'adati min ahli shaqawa. Ma'anar wannan aya, ko daga cikin ma'anarta, shine Allah zai bambanta mutanen sa'ada daga mutanen shaqawa. Mutanen ƙwarai 'yan aljanna zai bambanta su daga mutanen banza 'yan wuta, ta yadda za a iya bambanta su a gane su. Faƙalar Suddi yumayyizu al-mu'mina min al-kafir. As-Suddi ya ce Allah zai bambanta mu'mini daga kafiri. Wa hadha yahtamilu an yakuna hadha tamyiz fil akhirah. To wannan rarrabewar za ta iya zama a lahira, za ta iya kuma zama a nan duniya, kamar da bayani ya gabata. In a lahira ne, sai ya zama wannan aya liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib tana daidai da cewar Allah thumma naqulu lil ladina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum. Kaga wannan zai faru ne a lahira. A lahira za a dare, za a ware kafirai daban, musulmi daban. Sannan mu ce maka wanda suka yi shirka, ku tsaya inda kuke, ku da abokan da kuka haɗa Allah da su a wajen bauta. Sannan mu daddare, mu wawware su. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqu. Ranar da alkiyama za ta tashi, ranar da za ta tashin alkiyama, mutane za su rarrabu, muminai a nan, kafirai a nan, an ware su daban-daban, kowane ya ja nashi layi. Wa qala fi al-ayati al-ukhra, a wata aya Allah ya ce yawma idhin yasadda'u, a lokacin za su tsage gida biyu, wasu nan wasu can. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimu, ya ku kafirai ku ware ku koma gefe. Kaga wannan a lahira ne. A lahira irin wannan rarrabewa za ta kasance, a duniya kuma za ta kasance. Da haka Ibn Kathir ya ce a nan wa ya hatamilu an yakuna hadha tamyizu fi dunya, kuma irin wannan rarrabewa za ta zama a duniya. Min a'malin bima yuzhiru min a'malihim lil mu'minin, wa takunu lam mu'allalatun lima ja'ala Allahu lil kufari min malin yunfiquna fi saddi an sabilillah. Kafirai su dinga gwada ma mu'minai ayyukansu. Da haka lamun ɗin nan da ya ce liyamiza, to lamun ɗin ta farko sai zama mu'allala ce da abin da Allah ya sanya makafirai na dukiyoyi da suke amfani da su don katangance mutane da kare su daga addinin Allah. Ai inna ma aqdarnahum ala dalika, wato mun ba kafirai wannan dama, sun zama suna da ikon samun dukiyoyi masu yawa da kuma iya kashe su don kare mutane daga addinin Allah. Allah ya haka ne liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, domin Allah ya bambanta mummuna daga kyakkyawa. Min ay man yuti'uhu bi qital a'da'il kafiri, domin Allah ya gani cikin mu'minai wane ne zai yi da'a, zai yi biyayya, ya fito ya sadaukar da rayuwar shi ya yaƙi kafirai, maƙiyan Allah, maƙiyan mu'minai. Au ya'sihi bin nukuli an zalika, kuma domin Allah ya ga wa zai ja da baya, tunda galibi za a ga wasu wuraren muminai suke da ƙarancin abin hannu, kafirai suke da wadata, suke da dukiyoyi masu yawan gaske. To sai Allah ya gani ya bayyanar cikin muminai wane ne zai yi ƙarin hali ya sadaukar da rayuwar shi duk da ƙarancin abin hannun shi, duk da dukiyar kafirai, ya je ya yaƙe su. Wane ne kuma dukiyar kafirai za ta mashi barazana, za ta mashi kwarjini, Za ta tsorata shi ya ja da baya, ya ga cewa ina ina mu ina ya karo yan nan, me muke da shi? Suke da makamai, kowane irin makami suna da, har jiragen yaƙi waɗanda ba su da matuki suna da. Mu kuma sai dukiya gare mu, ko kwari da baka, ko wukake, ko bindigogi na gargajiya, ina mu ina su? To Allah ya ba kafirai tabbas, ya ba su dukiya, ya ba su wadata, domin ya bambanta, ya gani a cikinmu wane ne dukiya ba za ta yi masa barazana ba, wane ne cikinmu dukiya ba za ta tsorata shi ba, zai iya sadaukar da kai ko shahada ko nasara, wane ne zai haka? To wannan yana cikin ma'anar liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce a wata ayar: wa ma asabakum yawmal taqal jama'an fa bi idhnillah wal ya'lamu al-mu'minin wal ya'lamu alladhina nafaqu wa qila lahum qad ta'alu qatilu fi sabilillah aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Haka can ma jarabawa ce. An fito yaƙin Badar, Allah ya ce abin da ya same ku ranar da runduna biyu ta mayaka ta haɗu, da fa izinin Allah ne abin ya faru. Abin da ya faru a ranar Uhud ba Badar ba, wannan ya faru da izinin Ubangiji, kuma hakan ta faru ne domin Allah ya san su wane ne muminai da za su yi da'a su dage duk da abin da ya faru gare su na rauni da raunanawa, ya kuma san su wane ne munafukai. Sani anan yana nufin ya bayyanar da shi, Allah ya san komi. To dan ya bayyanar da su wane ne mu'mine, kowa ya gansu ya san su, ya kuma bayyanar da munafukai, kowa ya gansu ya ga halin su. Dan ga wa'annan munafukai lokacin suka dare cikin mutum 1000, mutum 300 suka dare, an ce musu ku zo ku yaƙi saboda Allah, in har ba za ku iya yaƙin ba to ku zo ku ƙara muna yawa don ku zama barazana ga maƙiyanmu. Suka ce ina, har mu da mun san ma yaƙi kuka fito, da ba mu bi ku ba, da ba mu fito ba. Ai mu mun fito ne don ba mu san yaƙi za a yi ba, inda mun san yaƙi ne da ba mu fito ba. Kaga anan Allah madaukakin sarki ya ware, an gano muminai ga su, an gano munafukai. To haka anan Allah yake yi, ya ba kafirai dukiya, ya ba su wadata, ya iya ba su damar iya kashe dukiya don kare mutane daga addinin Allah, dan ya gani mu cikin mu wane ne zai yi gaba gaba dai, wane ne kuma zai ja baya. Kamar yadda Allah ya ware wa'yancan, haka ma zai ware wa'annan. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayh. Bai yiwa ga Allah ya bar mu'mine da suke hatta ya mizal khabitha min at-tayyib, har sai ya bambanta mummuna daga kyakkyawa. Duk bara gurbi sai an ware su, kowa ya gansu, kowa ya san su. Mutanen kirki kuma ga su gefe, kowa ya gansu, kowa ya san su. Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaib. Bai kuma yiwa Allah ya tsinkai da ku gaibi. Gashi duk muna tare, amma waye yake tare da mu dan Allah, waye yake tare da mu dan wata manufa? Bai yiwa mu gano wannan. Amma shi Allah sannu a hankali zai dinga nuna mutane wannan mutumin kirki ne, ya kamata a tafi da shi, wannan kuma ba mutumin kirki bane, ya kamata a ware shi. To haka Allah zai ta yi. Wa qala ta'ala am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kuna tsammanin ku shiga aljanna kawai gara basa kawai haka a banza, ba tare da Allah ya bayyanar da wanda suka yi jihadi a cikin ku ba, ya kuma bayyanar da waɗanda suke masu haƙuri. Wannan ziratuha fi bara'ati aidan. Ire-iren waɗannan ayoyi suna nan da yawa, musamman cikin suratul bara'a. Fa ma'anar aya ala hadha, da haka ma'anar wannan aya li yamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, akan wannan abu da muka ji sai ya zama inna mabtulinakum bil kuffari yuqatilunakum. Sai ya zama ma'anar aya shine ya ku muminai, mun fa jarabe ku ne da kafirai suna yaƙar ku, wa qadarnahum ala infaqil mali, mun ba su dama wajen iya kashe dukiya, wa badaliha, da yaɗa ta, fi dalika, a cikin wannan. Allah ya ba kafirai dama, ga sunan da wadata, ga sunan da Wato ƙarfin soja, ga sunan da makamai, ga sunan da fasaha, ga sunan da abubuwa daban-daban. To mun ba su dama ne domin li yatamayyaza al-khabitha min at-tayyib, domin mummuna ya bambanta daga kyakkyawa. A yanzu kaga wani da ya je America ko ya je Ingila ko ya je Faransa ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai, ya ga irin yadda suke masha'a, ya ga irin yadda rayuwa take da sauƙi, ya ga yadda ci gaban zamani, ya ga bunƙasa, ya ga tituna, ya ga manyan benaye, ya ga manyan motoci, ya ga komi. Wani kawai sai ga ya juye ya ce wannan alama ta wadata da arziki, wannan fasaha, wannan dukiya, wa'annan manyan gidaje, wa'annan jirage, wa'annan kaza, anya mutane masu ne kan daidai ba. Amma shi mutumin kirki wani abu na dada shi ga ƙasa, bai dada shi kaza. La tamuddanna aynayka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum zaharat alhayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Da haka wannan duka ta bakin Bahaushe dauda duniya ce, kumfan teku ne kare, ba wani abu ba ne. Duniya ce mai saurin wucewa. Sannan la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam. Duk abin da muke gani ɗin nan na ci gaba da fasaha da arziki da manyan tituna, manyan gidaje, abubuwa na more ma rayuwa, Allah ce abu ne ɗan kaɗan. Da haka kada ya ruɗa mu, kada ya ɗaɗa mu ga ƙasa. Ba wani abu ba ne, zai ƙare, zai wuce. Rayuwar lahira ita ce rayuwa. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Rayuwar lahira ita ce rayuwa ta tabbas, ta arziki mai ɗorewa wadda ba ta ƙarewa. Wal akhiratu khairun wa abqa. Dan haka kada jin daɗin kafirai da wadatarsu da fasaharsu da ƙarfinsu da ƙarfin sojansu da ƙarfin makamansu da duk abin da suke da shi kada ya ruɗa mu, kada ya ta mana da hankali. Ai Allah ya faɗa cikin suratul Zukhruf, ba ma dan kada duk mu zama irin su ba, da ya ba su abin da ba mu tsammani na gidaje da abubuwan hawa, amma gudun kada mu zama duk irin, mu koma duk irin su, shi yasa wasu abubuwan ma Allah ke ragewa. Na haka duniyar nan ba komai bace ƴan uwa. Wa qawluhu ta'ala liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, cewar Allah domin ya bambanta mummuna daga kyakkyawa. Qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha ya ce, Ali ibn Abbas daga Abdullahi ibn Abbas fi qawlihi liyamiz al-khabith min at-tayyib. Mun karanta shi ko? Na'am. Da haka Ibn Kathir ya ce fa ma'anar ayati ala hadha, ma'anar aya akan wannan, inna mabtulinakum bil kuffari yuqatilunakum wa aqdarnahum ala infaq al amwali wa badaliha fi dhalika liyatamayyaza al khabith min at tayyib. Mun ji wannan. Fayaj'alu al khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumuhu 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 ay yajma'uhu kulluhu. To Allah ya ba kafirai dukiya, ya kuma ba su damar iya batar da dukiyar da kashe ta domin katangance mutane daga addini. Allah ya jarbe ku ne da su domin ya bambanta mummuna daga kyakkyawa, ya jaraba ku ya gani. Sannan mummunan Allah ya tattara shi wuri guda, wani saman wani. Wa huwa jam'u shay'in ba'du ala ba'd. An ce tarkum, tarkum daga ne shi aka samu fayar kumahu, shine a dora wani abu saman wani abu, a jibge wani abu saman wani. To Allah zai mai da mummuna ya jijjibge shi, ya ɗaɗɗora shi wani saman wani. Kama qala Allah ta'ala fi sahab, kamar da Allah ya ce game da giragizai, thumma yaj'aluhu rukama, ay ba'dahu ala ba'd, yaj'alu ba'dahu ala ba'd, zai mai da giragizai wani saman wani. To haka barna, haka mummuna Allah yake bata shi, ya jibge sashen shi, ya ɗora sashe kan sashe don ya bata shi, ya lalata shi. Ai mutarakiman, mutarakiban, Sashen shi saman sashi. Fa yaj'aluhu fi jahannam. Sannan wannan mummunan da masu shi duk Allah ya tattara su ya zuba cikin jahannama. Ula'ika humul khasirun, wa'annan su ne masu hasara. Ai ha'ula'i humul khasiruna fi dunya wal akhirah. Wa'annan kafirai su ne masu hasara duniya da lahira. Wannan shine abin da ya rage mana na tafsirin waccan aya. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Sannan Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Yughfar.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Ci gaba.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير.
Kullil ladina kafaru, ka ce ma waɗanda suka kafirta, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. In suka bar kafirci za a gafarta musu abin da ya gabata na zunubansu. Allahu akbar. Allah Allah ke da Allah sarkin baiwa. Kullil ladina kafaru, ka ce ma waɗanda suka kafirta, in yantahu, idan suka daina kafirci, in yantahu, in suka daina yakar musulunci da musulmi, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya shuɗe. Kai ba Allah ba haka duk wannan banna ta kafirai. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabu wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharu. Allah ya faɗi wa'annan munanan ayyukansu, amfani da dukiya. Can baya mun ji makirci, kaidi, gina ramin mugunta ga musulunci da musulmi, ƙaryata Allah, ƙaryata manzan Allah, yaƙar manzan Allah da sahabbai. Amma duk ƙarshe Allah ce a gaya musu, kullil ladina kafaru, ce ma waɗanda suka kafirta, in yantahu, in sun bari, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu abin da ya gabata. Kamar abin da Allah ce ma Yahuda da Kiristoci da suke jingina ma Allah da Allah ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Haba su ko ba za su nemi gafara Allah ba, ba za su tuba ba su nemi gafara Allah. Shine Hassan al-Basri ya ce Allah sarkin baiwa, da ya zo karanta wannan aya, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafara ta. Hassan al-Basri ya ce Allah sarkin baiwa, sun jingina mashi ɗa amma kuma yana kiran zuwa ga tuba. Haka a nan kafiran Makka sun yaƙi masoyan shi, sun yaƙi waliyan shi, sun yaƙi manzon shi, sun yaƙi sahabban annabin shi, amma kuma gashi Allah na cewa a gaya musu in sun bari za a gafarta musu. Qul lil ladina kafaru, ka ce ma wanda suka kafirta, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, in sun bari za a gafarta musu abin da ya shuɗe. Wa in ya'udu, in ko sun koma zuwa ga kafirci ko sun koma zuwa ga yaƙar musulmi, faqad madat sunnatul awwalina, to sunnar mutan farko ta shuɗe. Sun ga yadda Allah ya da mutanen farko. Su dai Qurayshawa sun ga abin da Allah ya da danginsu da uwayensu da ƴan uwansu da ɗiyansu a yaƙin Badar. An fatattake su, an ci su da yaƙi, an kama na kamawa. Sun ga abin da Allah ya ma uwayensu da kakanninsu, ƴan uwansu da ɗiyansu da danginsu. Don haka su yi hattara kada abin da ya faru ga wa'yancan ya faru a kansu. Sannan Allah ya dawo kan muminai, yana nufin shirka. Ku ci gaba da yaƙar su har a waye gari ba sauran shirka a doron ƙasa. Domin kalmar fitina, kamar da muka sha maimaitawa, tana da ma'anoni da yawa cikin Alkur'ani. In ka koma cikin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawziyya, musamman a cikin fa'idodin yaƙin Uhud, Zaka ga inda ya rattaba ayoyin Qur'ani da suka zo da kalmar fitina, sai ya ce to nan fitina tana nufin kaza, nan kuma tana nufin kaza, can tana nufin kaza. To fitina tana da ma'anoni daban-daban, takan zo da ma'anoni mabambanta a cikin Alkur'ani. Da ka sai ka lura, ka bibiyi tafsirin malamai, ka gano nan da Allah ya ce fitina me yake nufi, can da ya ce fitina me yake nufi. To anan Allah na nufin fitina shirka, wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su har ya zama ba a samu wata fitina ba. Ko kuma fitina a nan ta ɗauki ma'anar katangance da kare da hana mutane yin addini. Ɗayan ma'anonin nan guda biyu kalmar fitina a nan tana ɗaukar su. Waya kuna dinu kulluhu lillah, addini ya zama na Allah ne kaɗai, ba a shirka, sai tauhidi kaɗai. Fa in intahu, in sun bari, fa inna Allah bima ya'maluna basir, Allah mai ganin abin da suke aikatawa ne. Wa in tawallaw, in ku sun dore sun ba da baya, in sun ba da baya, fa in tawallaw, idan suka ba da baya, fa alamu anna Allah maulakum, to ku sani ku mu'minai Allah ne majibincin al'amarin ku, zai taimake ku, zai ƙarfafa ku, zai ba ku nasara. Ni'mal maula wa ni'mal nasir, madalla da majibincin al'amari, madalla da mataimaki. Daga zai taimake ku, zai ƙarfafa ku, zai jibinci al'amarin ku. Imamu Sa'adi rahimahullahu ta'ala da ya zo fasara wannan aya ya ce wannan yana nuna ludufin Ubangiji. Wannan aya tana nuna ludufin Ubangiji, cewa duk da kafircin kafirai, duk da kangarar kafirai, duk da zaluncin kafirai, duk da yaƙar musulunci da kafirai suke yi, radda suka ce sun bari, shikenan duk abin da ya wuce ya wuce, Allah ya yafe shi. Da haka Allah ya kira su da cewa su zo su tuba. In sun tuba shikenan abin da ya wuce ya wuce. Kai in ba Allah ba haka sai Allah. Don haka kama ebe tsammani, in dai mun tuba mun yi istighfari, kama ebe tsammani Allah zai gafarta mana. Mu musulmi kenan, kafirai ma Allah ya ce su zo su tuba ya yafe masu, balle kai musulmi na kake ebe ƙauna. Inda ka tuba ka yi istighfari take yanki ƙauna, tun daga Allah yana kiran kafirai. Da haka Ibn al-Jawzi ya ce wannan aya fa ta sauka ne akan Abu Sufyan. Ku ji Abu Sufyan ɗin nan fa, irin yadda ya cuci musulunci, irin yadda ya jagoranci kafirai a cuci musulunci. Shi fa ne fa ya jagoranci kafirai a yaƙin Uhud, aka yi ma musulmi abin da aka yi masu. Har ya zo yana cewa jallal Hubal, yana cewa Hubal ya ɗaukaka, gunki ne da suke bauta. Da ya ga an ci musulmi da yaƙi, ya fito yana cewa jallal Hubal, Hubal ya girmama. Kafin wannan fitowa yana cewa a fikun Muhammad, ku gaya mani Muhammad yana cikin ku an kashe shi? Annabi ce kun shiru. A fikum Ibnu Abi Quhafa, dan Abu Quhafa yana cikin ku? Annabi ce ku ƙyale shi. A fikum Ibnu al-Khattab, dan Khattab yana cikin ku? Kaga ya gano wayannan su ne turakun musuluncin. Ku gaya ma Shi'a, ga kafiri ya gano Annabi, Abubakar, Umar su ne musuluncin. Bai tambayi kowa ba, su yake tambaya, yana gurin a ce sun mutu. Annabi ce ku ƙyale shi. Amma da ya taba Allah ya ce jallal Hubal, Hubal ya girmama. Annabi ce ajibu, ajibu, ku karɓa masa. Suka ce me za mu faɗa? Ya ce ku ce Allahu Allahu a'azzu wa ajal. An taba Allah nan ba shiru, sai an mai da martani. To kun ji abin da ke sa in an yi shirka da Allah muke tada jijiyar wuya, ba mu shiru, ba mu shiru. A haɗa annabi da Allah, a ba annabi haƙƙin Allah, ba za mu yi shiru ba. Don ga annabi an taɓa shi, an taɓa abokan shi, ya ce an shiru.
Amma da aka taba Allah ya ce ku yi magana, ku ansa mashi. Suka ce me za mu ce? Ce ku ce Allahu a'azzu wa ajal. Ya ce jallal hubal, ku kuma ku ce Allahu a'azzu wa ajal. Tunda ya girmama gunki ko girmama Ubangiji. Ya jagoranci yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Allah ce kullil ladina kafaru, ga mu wanda suka kafirta, in yantahu, in sun bari. Bari anan yana nufin barin kafirci da barin yakar musulmi. Yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta masa duk abin da ya shuɗe, duk laifinsu, duk ba daidansu, duk abin da suke na cin mutuncin Allah da addinin Allah da manzan Allah da sabon manzan Allah, duk za a gafarta musu. Shi yasa zamu zo mu ji a cikin hadisai annabi ya ce musulunci yana rosa duk abin da ya gabace shi. Da kafiri ya musulunta, duk abin da ya an shafe shi, duk abin da ya yi an shafe shi. Ba ya zama tarihi ba, an shafe shi gaba ɗaya, ko an bata shi ba za a sake yi ba. Kaga wannan girma ne, baiwa ce ta Ubangiji mai girma da ɗaukaka. قال ابن كثير رحمه الله يقول تعالى
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka mana da alkhairi na amfani da mu da abin da muke ci. Asusun neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba yana nan buɗe. Waɗanda suka saba zagayawa sai su zagaya domin karɓar sadaka daga 'yan uwa. Sannan akwai asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke bankin Jaiz mai lamba 000826194, 00008261994, ga waɗanda za su tura kai tsaye zuwa wannan asusun ajiya. Akwai wani ɗan uwa da ke neman addu'ar malam tare da 'yan uwa, ya ce yana ko kuma zai rubuta jarabawar neman admission, wato gurbin karatu a wata makaranta. Ina roƙon 'yan uwa a taimaka mishi da addu'a, Allah ya bashi sa'a. To duka duka abinda kuma ya sauka kenan a wannan tafsirar Qur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.